Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Mi Wasmiti, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Miwa Simiti kashi na 33. Lokaci ɗaya kuma ya saki wayar a ƙasa, cikin kiɗima ya rinka juya kanshi, sai yanzu ya samu bai samu ɓaci ya buɗe kai ya rinka juyawa yana kai kai kai, sai kuma ya rungumi Yusuf a jikin shi da ƙarfi, ya saki wani irin kuka mai cin zuciya mai sauraro, mai cin zuciyar mai sauraro. Kuka yake yana rawan sanyi, yana ƙara ƙanƙame Yusuf ɗin. Adam ne cikin tsoro da firgici ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Haba Ahmad, ka sanar da mu me ke faruwa." Nene da ta shigo yanzu, jin kukan Ahmad ya sa ta ƙaraso da sauri, jiki na rawa ta ce, "Me ya faru? Me ya same mu a zuciyar nan? Me Ubangiji ya hukunta a kan mu? Ahmad, ka gaya mana." Ummi kam hannu ta sa duka biyu ta tallabe cikinta da ƙirjinta tare da cewa, "Wayyo Allah na, cikina, sanyi kamar hanjina za su tsinke." Da sauri ne ta ƙara sakunta cikin cewa, "Me ke faruwa da mu ne?" Aisha ce ta kamo hannun Ahmad cikin sakin wani irin kuka mai siririn sauti ta ce, "Ya Ahmad, me ya faru?" Cikin kuka da kifa kai jikin Yusuf, a hankali ya ce, "Aisha, Babikar." Sai kuma kife kan shi yayi. Ita ko Aisha cikin tsoro ta juya ta zubawa Ummi ido, sai ta kuma sakin kuka cikin rawan murya. Ummi ta ce, "Aisha, me wayar ta ka Aisha, me wayar ta kamo min yau kuma? Gaya min, ya zan yi da mu da ya zan yi da muƙaddari?" Cikin kuka da sarƙewar magana ta ce, "Ummi ya Ummi ya Ummi, Ummi ya Abubakar." Allahu akbar, uwa da ɗa sai Allah sai mutuwa. Ummi da fari murmushi ta yi tana kallon nafsin za'iqatul maut, tana kullu nafsin za'iqatul maut. Allah sarki Abubakar na, ashe ban kwana kai mini da gaske. Ya Allah na, ka ji kan wannan bawa naka Abubakar. Ina sai kuma zuciyarta ta ɗan ya ce cikin sanyin sauti. Ta saki wani irin kuka tare da riƙe cikinta tana, "Wayo cikina, Allah na, na gode ma da wannan jarabawar. Rabbi ka fi ni son Abubakar, Allah ka sa can ya fi mai nan. Abubakar, na yafe ma duniya da lahira." Nene kam ita ma kukan take sosai, tana Abubakar, tana Abubakar ɗin. Adam ko komawa ya zauna dirshan. Ayya Usman da su Abba da Baba Bello yanzu suka shigo gidan. Suna shiga cikin tsoro Baba Bello ya ce, "Me faru?" Ba wanda ya samu damar yi masa magana sai kuka. Cikin firgici da hasala ya ce, "Ku gaya min me ya faru, kun yi shiru." Adam ne cikin kuka da wani irin voice ya ce, "Baba, Abubakar, Abubakar ne." Sai kuma ya kasa karasawa. Allahu akbar. Cikin mutuwar jiki da tsoro Abba da Baba Bello suka zame kan kujera. Usman Kau da Rabi'u da Abdul haɗa kai suka yi wuri ɗaya suna wani irin kuka mai sanyin sauti. Cikin ƙarfin hali Baba Bello ya rinka musu faɗa, shi ɗin ma kamar a gigice yake, yana, "Haba Ahmad, yanzu wannan shine matan da za ku yi fatan za ku yi wa ɗan uwanku Adam? Har kai ɗin ma kuka shine abin da za ku aika wa Abubakar? Usman, ashe ba addu'a za ka yi mai ba?" Ina shi ma Abba kan shi ya jingina jikin kujeran yana ta nana ta addu'a, amma ina, hawaye sai zuba suke. Ganin kukan Abba ya sa Aisha sakin wani irin kukan sosai, ta rinka jin tausayin Abba. Cikin jin hamdala Ummi ta ce, "Ahmad, accident ne Abubakar yayi?" Kai ya jinjina alamun a'a. Cikin mamaki ta ce, "To me ya same shi?" Murya na rawa ce, "Ummi, kashe Abubakar akai." Gaba ɗaya falon suka juyo gare shi cikin ruɗu da alamun tambaya. Abba ne cewa, "Ya kashe min Abubakar?" Cikin sanyi ya ce, "Wani yaron sani Adamu." Baki na rawa har suna haɗa baki suka ce, "Adamu, Adamu ɗan ɗan yiwaran nan?" Cikin gyaɗa kai ya ce, "E, shi Adamu wani yaron Abubakar ne, shi ke wakiltan sojoji kan hanya da yankin Taraba zuwa Benue State. Kuma yaron ya daɗe da farautar rayuwar Abubakar don yana hango kanshi a Matsayin Abubakar, kuma yana jin takaicin yadda Abubakar ɗin ta kai mai birki kan halin shi na zalunci, yake taka mai birki kan halin shi na zalunci. To da suka taso suna tafiya har suka isa checkpoint na kan hanyar Yuwerin, ya same su a lokacin azabar tayi, ya same su lokacin azahar tayi, sai ya tsaya sun yi sallah da direban shi. Cikin sanyi ce, "Sani, mu yi sallah a nan gun su Adamu sai mu wuce ko?" Cikin taɓa fuska Sani ya ce, "Ni wallahi oga ban san Adamun nan, mugu ne." Dariya ya ɗan yi cikin sanyi ya ce, "Kake kyautata wa ɗan adam zato, ka rinka kyautata wa ɗan adam zato, kaji ko Sani? Ba abin da zai faru face da sanin Allah." Shi dai Sani ba don ya so ba suka tsaya. Sauran sojojin suna ta murna da ganin ogansu gashi da halin kyauta. Sun yi sallansu, Sani ya fito musu da abinci da Ummi ta haɗa musu suka ci tare da shi ɗin. Sun gama komai za su tafi, wani daga cikin su ya bi bayan Abubakar cikin sanyi ya ce, "Oga, dan Allah kake, dan Allah ka riƙa kula da kanka a gaban Oga Adamu." Dariya ya ce, "Ba komai, Allah na tare da ni." Har ya shiga mota Adamun ya bi shi riƙe da sanda irin ta kiwon shanu. Cikin dariya ce, "Kai oga, tsaya, ba kai ka ce fillo ba ne, sanda ba ta cin ka, bari mu gani." Cikin dariya ya dan juya yana, "Ai fulanin da na ce ma, fulanin da na ce ma ba na yanzu ba." Kafin ya karasa sai sandar ya ji kau a ƙeyarsa, zai juya kuma sake mai ɗaya a gadon bayan shi. Ya yunkura zai taso, ya ƙara mai ɗaya a tsakiyar kanshi. Ganin abin ba na wasa ba ne ya sa sauran suka rarume shi suka danne shi. Ko Abubakar cikin azaba ya fada cikin jikin Sani yana numfashi da ƙyar ya ce, "Adamu, yanzu ni za ka yi wa haka? Amma ka sani sai na rama." A take sai ko ya fara aman jini, ihu bayan hari. Ganin haka sai jikin Adamu ya ɗau bari. Cikin tsoro da kuka ya ce, "Na shiga uku, Abubakar, aman jinin kake yi? Don Allah ka gafarce ni." Cikin aman ya ce, "Sai na rama fa." Cikin kukan ya ce, "Ka rama in dai za ka yafe mini, don Allah Abubakar ka gafarce ni." Sai kuma sakin kuka. Shi kuma aman ya ƙi tsayawa, cikin galabaita ya ce, "Na yafe ma don Allah, tunda Allah ma da kanshi yana son masu haƙuri da yafiya." Cikin nishi ya ce, "Sani, kira mini ɗan uwana, kira mini Hamma Yusuf ɗina." Shi ne fa a lokacin ya kira Yusuf. Shi ko yana jin muryar ɗan uwan shi, cikin fisgar numfashi ya ce, "Salam Hamma Yusuf, da Adamu ya mini dukan kisa, ni na san zan mutu amma na yafe mai. Hamma Yusuf, ko na mutu ku bar shi, na yafe mai." Sai ya ɗaura da kalmar shahada. Gana haka ya sa Sani zare waya cikin firgita ya ce, "Hamma Yusuf, Oga Abubakar ya rasu, ya tafi ya bar mu." Furcin kenan da ya buga zuciyar Yusuf ya sa shi somewa. Cikin sauri Abba ya miƙe tare da cewa, "Baba Bello, yaya, Baba Bello, yaya, mu tafi mu ɗauko gawarsa mu yi mai sutura." Har sun miƙe, cikin kuka Aisha ta ce, "Abba, kalli Hamma Yusuf, shi ma a sume yake tun ɗazu bai numfashi." Su gaba ɗaya sai yanzu suka ankara kan Yusuf da ke rungume jikin Ahmad. Kai Abba ya jinjina, ya zo da suka ɗaga shi, shi da Ahmad sama suka haura da shi har kan gadon Abban suka dire shi. Abba ya dukufa kan shi cikin zub da kwalla, a ran shi yake cewa rashin ɗan uwa bai da misali. A hankali ya samu ya farfado, sannan Abban ya mai alluran bacci, su kuma suka wuce ya wuri. Kafin su isa, sarkin garin ya sa aka yi wa mai sutura, aka yi mai sallah, aka kai shi gidan shi na gaskiya da yake abokin Baffa yaya ne. Su Abban ma sai kabarin shi aka kai su suka gani. Washe gari da safe suka yi sammako zuwa suka dawo. Adamu kuma da kanshi ya kai kanshi hukuma da su Abba suka zo aka kawo shi gare su. Abba kam na ganin shi sai hawaye. Shi ko Baba Bello cikin kuka ya ce, "Adamu, ka ci amana abota a duniya." Haka suka dawo gida aka zauna karɓar gaisuwa. Shi ko Yusuf tunda ya farfado aka yi mai alluran bacci, bai tashi ba sai washe garin da safe bayan su Abba sun dawo. A hankali ya buɗe idon shi cikin wani irin tsinkewar zuciya da tuni abin da Sani ya ce mai, ya miƙe jiki na rawa. Toilet ya shiga alwala cikin firgici har kar a ce mai gaskiya ne abin da ya ji. Sallolin shi ya rama, sannan ya fara jera na filfili. Yana cikin sallah ne Ahmad ya shigo, ganin yana sallah ya sa Ya juya. Falon Ummi ya je, cikin dusashewar murya ya ce wa Aisha, "Auta, ki je ɗakin Abba, biyayye ya tashi, ki tafi mai da abinci." Aisha da ke kwance jikin kakarsu Inayi, fuska a kumbure, fuska ta yi jajir, ga wani ciwon kai mai azaban zafin gaske. Cikin jin jirin ta miƙe tana goge ƙwalla. Kaka ce ta ɗan riƙo hannunta cikin sanyi ta ce, "Kar ki je mai da kuka." Kai ta gyaɗa cikin share ƙwalla, a hankali ta haura sama cikin sanyi ta buɗe ƙofar ɗakin Abba ta shiga, kanta a sunkuye. Shi ko jin motsin buɗe ƙofar ya juyo a firgice. Ganin Aisha ya sa shi tsura mata ido cikin son ganin fuskarta. Ita ko jin jirin ya sa ta zame gaban shi ta riƙo hannun shi. Ido ya zaro cikin rawan lips ɗin shi ganin hawaye a idanta. Cikin tsoro Hamma Yusuf ya faɗa jikinta, kan shi ya manna a tsakiyar ƙirjinta, ya sa hannun shi ya rungume ta. Cikin tsoro ya rinka juya kan shi yana murzawa a ƙirjinta kamar yaro, cikin alamar karta gaya mai baya son ji. Ƙara tura kan shi yake a ƙirjinta, ita ma sa hannu ta cikin kuka ta manna shi da ƙirjinta ta ƙara matso shi, shi kuma ƙara narkewa yayi a jikinta. Lokaci ɗaya jikin shi ya rinka bari yana tsima, hatta jijiyoyin kan shi sai da suka taso sama, fuskarsa ta jajir sai kankame ta yake yi. Ita kuwa kuka ta saki cikin dusashewar murya, ta sa hannunta ta tallabo fuskarsa ta rinka juya mai kanta alamar yayi shiru. Shi ko bai ma san halin da yake ciki ba, saboda gabaki ɗaya ya rasa me ke mai daɗi a duniya. A falo kuwa Abba ne da Baba Bello suka shigo don gaisawa da su Inayi da suka iso ba da jimawa ba. Har sun juya za su fita, Baba Bello ya kalli Ahmad da ke zaune gefen kaka cikin sanyi ya ce, "Ahmad, har yanzu Yusuf bai tashi ba ne?" Kai ya dan jinjina a hankali ya ce, "A'a, ya tashi." Yana faɗa mai haka sai suka fasa fitar, suka juya suka haura gun Yusuf ɗin. Cikin ɗakin kuwa Yusuf duk ya rikice, Aisha sai kuka take. Shi ma cikin azabar zuciya ya samu kukan ya kubce mai. A samun kukan sai ya daina rawan jikin, sai zame waye kan cinyarta ya kife kan shi ya rinka wani irin kuka mai tsima zuciya mai sauraro, kukan da ka ji shi ka san akwai kuna mai tsanani yawa a zuciyar mai yin shi. Ita ma Aisha kukan take tana ƙoƙarin tallabo shi. Daidai lokacin su Abba da Ummi da Baba Bello da Ahmad suka shigo. Suna shiga kukan Yusuf da Aisha da yadda suka runguma juna suna kukan. Tada masu hankali kukan ya Ummi ta zame gefen su cikin kau da kai. Baba Bello ne ya yi ƙarfin halin magana bayan duk sun zauna sun sa su a gaba, cikin dauriya ya ce, "Haba Yusuf, wannan kukan ya isa haka, me yasa ba za ku ɗau dangana ba? Shin ashe ina yabanka, ashe kai ɗin kafi kowa sakewar zuciya. Jiyan da ka sa matarka a gaba kana kuka, yanzu ka san tsawon wani lokaci da Aisha ta ɗauka tana kuka? Kalli fuskar ta fa, ka tausaya mata mana. Ita fa abu biyu ne ya haɗe mata, kukan rashin ɗan uwanta da kukan tausayawa halin da kai mijinta zaka shiga. Na tabbata da ta ga ka daure da matsalarta za ta ragu. Ku yi haƙuri Yusuf mana." Kai ya ɗan ɗago cikin kallon iyayen nashi, lokaci ɗaya kuma ya faɗa jikin abbansu ya saki wani irin sautin kukan yana, "Abba, shi kenan, Babukar na ya tafi, ba zai dawo ba, ya tafi har abada. Allah sarki Abba." Shi ma kukan ɗan nashi sai ya sa shi kuka. Cikin kukan ya ce, "Yusuf, Abubakar bai yi gaugawa ba, kuma mu ma ba mu makara ba. Hanya ce wacce dole kowanne mai rai sai ya bi ta. Yusuf, ba Abubakar za mu yi wa kuka ba, kanmu muke wa kuka, saboda sabo muke wa kuka. Duk yadda muke son shi, Allah da ya bamu shi ya fi mu son shi. Ka daina yi wa ɗan uwanka kuka. In sha Allah mu ma muna zaton masa rahama. Ka tuna fa kashe sa akai." Kuka ya ƙara saki cikin kuncin zuciya ya ce, "Wallahi ba dan Babukar da bakin shi ya ce mini ko ya mutu shi ya yafe wa Adamu ba, kuma ya ce mini ko ya mutu kar mu yi wa Adamu komai. Ba don haka ba wallahi da Adamu sai ya ga kaskanci da sai ya ɗanɗani hukunci, amma Babukar ya ce kar a mai komai." Jin haka ya sa Ummi ma sakin kuka. Aisha ce cikin kuka ta ce, "Hamma Yusuf, ka gani fa ka sa Abba da Ummi kuka. Hamma Yusuf, ka yi haƙuri ka bar kukan nan." Ahmad ne ya matso shi cikin sanyi ya ce, "Biyayye, Abubakar ya fi buƙatar addu'an mu.
Da kukan nan, don Allah ka daure ko iyayenmu sa samu sauƙin abin. Kai ya rinka jinjinawa cikin sanyi Ahmad ɗin ya rinka goge mai ƙwallon. A hankali suka samu ya ɗan ɗago ya ɗan dawo hayyacinsa, sannan suka ja shi suka fita wurin amsar gaisuwa. Suna fita gefen kakansu suka zauna, shi da ƙannan shi da su Adamu. Allah sarki Baffa yaya. Sai hawa yake wanke mai fuska ganin yau Allah ya zare mai ɗaya daga cikin jikokin nashi. Cikin zub da ƙwalla ya rinka yi musu nasiha. Da daddare Abba da kanshi ya kira Yusuf ya ce ya zo ɗakin shi su kwana tare. Su Adam kuwa Baba Bello ya ce su ɗauki matansu su koma gidajensu da safe sai kuma zuwa kafin a yi sadakar uku. Shi kawai Yusuf tun da suka shiga shi da Abba ba abin da yake sai ba Abba labarin irin hirarrakin da Babukar ɗin shi ya rinka yi masa mai rinka yi mai da ya zo. Da ƙyar Abba ya lallashe shi jin kukan da yake har numfashinsa na fita, shi ko kasa bacci yayi, sai tashi yayi ɗauro alwala ya rinka karatun Alƙur'ani mai girma. Karatun yake da fari yana kuka, daga baya kuma sai kushu'i ya halarto mai, amma hakan ya kwana ba bacci kam sai rawan sanyi da yake yi. Ita ma Aisha a ɗakin Ummi kukan da ta sha ya ƙara ingiza zazzaɓin jikinta, ga rashin cin abinci da take yi lokaci ɗaya jiri ya sarƙafe ta, ga amai da take na wahala. Ta yi kakari har ta banu, amma babu abin da za ta harar kafin zuwa safiya duk ta galabaita. Kashe gari da safe ta kama rana ce za a sadakan uku, don da wuni aka yi lissafin. Tun asuba su Abba da Baba Bello da su Ahmad da Yusuf da su Haidar gabaki ɗaya dai zuciyar tasu suka hallara a masallacin gidan nasu da makwauta da abokan arziki aka yi sadaka kan sadaka uku ana watsewa. Su Ahmad kuma da ƙannansu suka ɗauki Ƙur'ani suka rinka karatu da addu'a ana nemawa mamacin gafara har zuwa 9:30, sannan suka koma cikin gida. A safiyar Dr. Umar Ardo da Gwaggo Aisha ma suka koma Yola cikin jimamin rashin da suka yi. Haidar kam ya ce ba zai koma ba tun tukun. Su Baffa yaya ma sun koma, Anti Sadiya ma Abba ya sa ta tafiya dole tana kuka. Karfe 11 da kaɗan na safe su gaba ɗaya suna zaune a falon Ummi har da Nene duk dan su ɗebewa juna kewa. Ummi da ke ta zirga-zirga ta fito jiki a mace ta kalli kaka a hankali ta ce, "Kaka, jikin Aisha na fa yaƙi, duk ta galabaita, gashi ko ruwa ta sha sai ta harar, ni na tsorata da abin." Haidar ne cikin sauri ya ce, "To Ummi, mu tafi asibiti mana." Kakan ma asibiti ta ce su je. Shi ko Yusuf ido ya zuba musu cikin rashin abin cewa, sai ne na ce ta ce, "To Ummi, ta fito mu tafi mana, ya fi aiko." Kai ta jinjina cikin sanyi ta ce, "Ko tsayuwa fa ba ta iya, jiri da rawan sanyi, amma dai bari na tallabo ta." Ummi na shiga ta same ta ta fito wankan da ta taya ta ta shiga da ɗan matsa ruwan kuma sai ta ɗan watsa ruwan kuma sai ta ɗan ji ƙarfi kaɗan duk da tana jin jiran. Mai ta ɗan shafa mata sannan ta taimaka mata ta zura doguwar rigar sai ɗan gyalanta ta yafa, sannan ta ɗan kama ta suka fito falon. Suna isa falon sai jirin da wani irin duhu ya rufe mata ido. Cikin sanyi da rashin ƙarfi ta ce, "Wayyo Ummi, zan faɗi, duhu nake gani." Daidai lokacin suka isa gun Yusuf aiko Telu za ta faɗi, cikin hamzari ya tallabo ta ta faɗa jikinsa. Lokaci ɗaya ya ji ɗumin jikinta na ratsa shi, ƙara tallabo ta ya cikin shafa fuskarta, ita kuma sai lafewa ta yi jikin shi tana shaƙar ƙamshin turaren shi, sai ta lumshe ido ta kuma buɗewa. Cikin sanyi ɗan sunkuyo kamar cikin raɗa ya ce, "Amnita, muke damun ki? Muke miki ciwo?" Ƙara lumshe ido ta kamar mai shirin suma. Ganin haka ya sa cikin sauri ya tallabo ta ya miƙe jiki na rawa. Haidar ne ya miƙe da sauri riƙe da key ɗin motar ya yi gaba yana, "Mu tafi hospital, sauri sauri, gudu gudu." Ya shige motar da Haidar ya buɗe musu. Nene da ke bin su a baya ta zauna gaba kusa da Haidar ɗin, sannan shi kuma ya ja motar suka tafi. Suna zuwa asibitin Dr. Suhana ta tarbe su Cikin kula da karamci ta ce, lokaci ɗaya ta fara binciken lafiyarta da abin da ke damunta da taimakon abokiyar aikinta Anti Kadi. Cikin ƙwarewarsu da iyawarsu suka gano cikin da ke jikinta da kuma rashin nasarar da maganin da ta sha ya kasa yi wa cikin. Cikin fara'a da farin ciki Dr. Suhana ta fito, tana fita ta kalli Yusuf cikin fara'a ta ce, "Congrats, Dr. Yusuf Aliyu Muhammad, matarka na ɗauke da ciki har tsawon wata 4." Ido suka zare cikin mamaki da kaduwa, Haidar hadda kwarewa. Shi ko Yusuf fuska ya murtuke cikin kau da kai ya ce, "Dr. Suhana, maganar gaskiya muke fa, ba wasa ba, abinda kika gaya min gaske ne?" To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.